Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba kai nake so ba. Kashi na biyu. Fuskar ta ne koma na damuwa, cikin yanayin rashin walwala take cewa ɗazu ne da sanyi ya buge ta, asman ta ya tashi. Ta shaƙi inhaler ta ma, amma na san zuwa anjima sai ya dame ta, kuma yanzu na ji tana za ta yi wanka, sanyi zai sake shigar ta ne. Tashi mama dai tana cewar, to bari mu tokare kafin dare. Da haka ta fita daga falon tana kiran Mansur a waya. Biyo bayan Tamima tai tana wucewa ɗakin da suke. Tana shiga ta ga Yasmin zaune a bakin gado tana danne danne a waya. Zama ita ma dai ta ciro wayarta ta fara dannawa. Suna haka Mira ta fito tana atishawa tare da rawan sanyi. Tana jawo numfashinta da ƙyar. Tashi Mima ta yi da sauri tana riƙe ta. Zaune da ita suka yi a bakin gadon suna rufe ta da bargo. Yasmin ce ta yi waje don kiran mama. A tare suka shigo da Mansur, wanda mama ce ta kira shi don ya zo ya duba Mira. Da salama ya shigo bayan su mama sun fara shiga. Amsa suka yi ƙaraso gurin gaban gadon. Ta rufe jikinta da bargo sai karkarwa take yi. Ganin ya tsaya yana kallon ta ne ya sa mama cewar, kai duba ta ba za ka yi, ba wai cewa aka yi ka zo ka sa ta gaba kana kallon ta ba. Sauran katsewa ya yi tare da cewar, mama, ina nazartar yanayin ta ne, kafin ya fita ɗakin. Bai daɗe bai dawo hannunsa ɗauke da wani ƙaramin cage. Maza masa suka yi zauna a bakin gadon yana ciro allura. Bayan ya haɗa komai ya tashi yana duban su Yasmin ya ce, ku zo ku riƙe ta. Mama ta ce, me na riƙe ta kuma? Sai ka ci wacce za ta gudu? Kafin ta zo tana jan bargon da Mira ta rufe ta da shi. Idanun ta rufe suke rufe sai nishin da take fitarwa da sauri da sauri. Hannu ya kai bayan da yana ƙoƙarin mata allura, duk da tana jin ciwon, hakan bai hana ta buge hannunsa ba daga jikinta. Riƙe hannun ya tsam yana soka mata allura ba tare da ya ɗaga bargon da ta rufe da shi ba. Kuka ta fashe da shi tana magana ƙasa ƙasa. Allah ya isa mugu. Dariya Yasmin tana duban Mansur wanda ya so matsayi yana kallon Mira. Kafin ya girgiza kai yana tattare kayansa ya fice daga ɗakin. Washe gari ƙarfe 7 ya musa kamfani tana zuwa fiye ta buɗe mata ofis ɗin, duk da yadda jikinta yake ba daɗi hakan bai hana ta yin aikin ba. Before ƙarfe 8 daidai ta gyara ofis ɗin, ta yi mopping, ta gama komai, ta koma ta zauna a seat ɗin da suke gefe. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ofis ɗin yana ayyana kalaman rashin mutuncin da zai mata idan bata zo ba. Tura ƙofar yana juyowa, idanunsa ne suka sauka kanta, cike da mamaki yake kallon ta dan bai taɓa tunanin za ta zo ɗin ba. Haɗari yana kau da kansa ya nufi gurin seat ya zauna. Ajiye jakar hannunsa yana ciro system daga cikin jakar. Kana ya buɗe yana fara dannawa. Muryar da can ƙasa irin na marasa lafiya ta ce, "Good morning, sir." Dagowa ya dube ta kafin ya ci gaba da aiki bai kula ta ba. Sun daɗe haka babu wanda ya yi wani magana. Sai ɓata fuska Mira take tana cika tana batsewa. Can da zaman ya ishe ta ta miƙe tsaye zuwa gurin shi tana cewa, "Malam, zan iya tafiya? Na ga na gama aiki ai." Dago da kansa yana ganin yadda ta tsaya masa akai kamar wacce take bin sa bashi. Kafin ya buɗe baki a hankali yana cewa, "Malama, haka ake yin aiki?" Harara ta watsa masa ta ƙasar ido. Kana ta kama ƙugu tana cewa, "Wani aiki ne ban gama ba? Where is my coffee?" Ya yi da faɗar hakan yana zuba mata sexy eyes nasa. A sauri ta kau da kai tana cewa, "Ban san inda yake ba." "Okay." Juya ta yi ta nufi hanyar fita kamar za ta faɗi. A gadarance yake cewa, "Kuɗinki ne zai kuka. So if you like, go." Tana ta da maganar da Mima ta faɗa mata. Da sauri ta ce, "Don Allah ka taimaka mana, muna buƙatar kuɗin ne. Tunda na gama aiki, ka bar ni na tafi, bani da lafiya ne." Ta faɗa cikin sanyin murya da yanayin rashin daɗi a tattare da ita. Wani shi umman murmushi ya saki wanda idan baka lura ba za ka taɓa tunanin yayi ba. Janyo wata ƙaramar takarda ya ba tare da ya dube ta ba, ya rubutu yana ɗagowa ya dube ta tare da cewa, "Mhm." Bata bi ta kansa ba don yau kawai magana take saboda ba za ta iya faɗa ba tsabar ciwon da ke damunta. Ta kowa dai zuwa gabansa ta sa hannu ta karɓi takardar, buɗewa ta tana kallo da mamaki akan fuskarta, ta dube shi da sauri tana cewa, "100,000?" Sai ta kuma duba takardar, sake ɗagowa ta ta dube shi tare da cewa, "Me zan yi da su? Ki sadaka da shi idan kin ga dama." Ya faɗa yana da na laptop ɗin gabansa. Haɗare ta tana murguɗa masa baki, kana kuma ta ce, "Thanks da kika gama murguɗa min baki kenan." Shiru tai ba tare da ta ce komai ba. Ci gaba da magana ya ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba. "Office ɗin accountant zaki je baki kuɗin. And buy medicine for your health. And before you go, make sure you bring some tea for me." Gyaɗa masa kai dai ta juya za ta fita. "Ga kicin fa, madam." Ya nuna mata wani ƙaramin ƙofa da idan baka lura ba za ka ce wani toilet ne. A cire zuciya ta sauke kafin ta juya ta nufi kicin ɗin. Babu wani kayan tarkace a ciki daga gas sai tukunya da kayan shayi da kwalin Indomie. Sauri sauri ta haɗa masa tea ɗin don duk da irin gajiyar da yake Ƙoƙarin ɗibar ta, tana gama ta fito hannunta riƙe da tire, ta ajiye masa akan tebul. Kana ta juyo za ta masa magana suka haɗa ido. Murmushi ya sakar mata yana cewa, "You can go," ya faɗa yana nuna mata hanyar fita. Can ƙasa ƙasa ta ce, "Thanks," tare da juya ta fita daga ofis ɗin tana rufe ƙofa. Da harara PA ta raka ta tana jin dogon tsaki. Ba shiri Mira ta juyo tana zuba mata lulu eyes ɗinta, wanda hakan ya sa PA yin shiru tana ci gaba da aikinta. Kwafati tana juya ta fice, duk da bata jin daɗin jikinta. Ta so a ce PA ta kuma tanka mata, dan sai ta ga mai tsaya mata a garin nan. Tana tafiya tana harare harare ba tare da ta ankara ba ta bangaje mutum. Saurin dafe goshinta sai tana ɗagowa ta kalle shi. "Kina tafiya ba kya lura da hanya?" Ta ji saukar muryarsa a kunnenta. "Ai ba laifina ba ne, kai ma kana tafiya baka ganin hanya ne yayi." Ta mayar masa da amsa tana wucewa ta gefe. Sakin baki yana kallon ta har ta ɓacewa ganinsa. Jijjiga kai kawai ya nufi ofis ɗin nasa. Yana buɗewa ya ganta zaune tana daddana laptop. Da mamaki ya juya yana kallon hanyar da Mira ta bi. Kafin ya juyo yana kallon Mima. Dago ido ta da zummar kallon waya ne karab suka haɗa ido. Miƙewa tsaye ta yi da sauri tana cewa, "Welcome, sir." "To idan ke kina nan, ita kuma waccan wace ce?" Ya faɗa a ɗarare. "Waye kuma, sir?" Nuna hanyar ƙofa yana cewa, "Mai kama da ke na gani yanzu fa a waje." "Ba ni bace ai, ina ga Mira ka gani." "Ko biyu ne kenan?" "Eh." Murmushi kawai yana zama a seat nashi. Kafin ya dube ta yana cewa, "Ke kuma baka ita fara, amma daga gani ta fi ki iya mutunci da hankali." Bata ce komai ba sai murmushin da take kawai. Cikin ranta ko cewa take bata tafka maka rashin mutunci ba ne. Amma ita Mira ina hankali, ai ko haɗuwa ba su taɓa yi ba. Katse mata zancen zuciyan ya ta hanyar yin maganar da ya kusa daskarar da ita tsaye. "Ina so zan aure ta." Zama ta ba shirya kan seat ɗin tana sakin baki ganin yadda yake juyi yana murmushi. Kamar wacce bata ji me ya ce bata ce, "Sir, me kace?" "Auren ta zan yi." "Wa za ka aura?" Suka tsinkayi muryarsa a bakin ƙofa. Bayan ta fita daga kamfani bata tsaya ko ina ba sai gidan su Yasmin, wanda yanzu a iya kira da gidansu. Da sallama a bakin da ta shigo, shiru kake ji a gidan alamun ba kowa. Tare da ɗakin Yasmin ta nufa, ta wuce can ta fara rage kayan jikinta. Bayan ta cire kayan jikinta ne ta ɗauko zani da mata bakin gadon tana miƙa hannu ta ɗauki maganin da Mansur ya kawo mata yau da safe. Ruwan da ke kan bedside ta ɗauka tana ɓalla magani ta sha. Ya matse fuska ta ɗanyi tana tashi bayan ta ajiye maganin da ruwa. Sanin cewa ba komai a gidan yasa bata saka hijab ba. Ta fito daga ɗakin don samuwa kanta ruwan zafi. Kicin ta shiga ta kunna kettle don ta ɗaura ruwan zafi. Fuskar ta ɗauke da mamaki ganin kettle ɗin a jone gashi kuma ya tafasa. Girgiza kai kawai tai tana zuwa ta kashe. Kana ta ɗauki ruwan tana hamdala an hutar da ita. Toilet ɗin ɗakin su ta shiga tana zuba ruwan zafin a bucket. Ruwan zafin da zai yi wa mutane kusan uku shi Mira ta juye za ta yi wanka da shi. "Wai har yanzu babu wanda ya dawo a cikin su?" Cewar Mansur yana wuce a kicin. Turo sai ya tsaya yana kallon kicin ɗin da mamaki. Kan kut amma an raina min wayo. Yanzu waye juya ruwan da na kai kusan awa ina jira? Ya faɗa a kufule. Fita yana wuce falon don dubawa wa mama ne ta yi amfani da ruwa. Har ɗakin ta sai da ya duba amma bai ga kowa ba. Hakan yasa ya fito ya tsaya a filin gidan yana surutai shi ɗaya. Ai ko aljani ne zai ji tausayi na ya bar min ruwan. Gashi kuma yaran nan ba sa nan. Balle na ce su ɗauko wani. Duba agogon da ke ɗaure a hannunsa yana jin siririn tsaki. Shiru yana kallon ƙofar ɗakin Yasmin jin kamar ƙarar ruwa. Da sauri ya nufi ɗakin yana ayyana irin rashin mutuncin da zai yi wa wacce ta ɗauka masa ruwa. Tsayawa yana kallon ta ɗaure da towel da wani ƙarami a kanta ta rufe. Ko ba a faɗa ba ya san daga wanka ta fito. "Ke?" Ya faɗa a ɗan tsawace. Ko tsoro babu ta juya tana kallon sa fuskar ta a soke. "Wai baki izinin ɗaukar min ruwa?" Amma shiru ta masa tana kallon sa da manyan idanunta. "Wai ba magana nake miki ba? Yarinyar nan kin wani zuba min namujiya." Taɓa baki tai tana juya ta zauna a bakin gado. A fusace ƙaraso gurinta yana tafko hannunta. "Idan baki sake saka min wani ruwan ba, ki canza min suna. Dama ai ban ma san sunan ka ɗin ba." Ta yi magana tana wani iri da fuska. "Okay?" Ƙara ƙoƙarin fuske hannunta daga riƙon da ya mata take. "Oh haba. Lala malama, tashi ki sake ɗaura min wani ruwa." Kuma faɗa a fusace yana tare da ita da ƙarfi. A rara ta ɓalla masa tana cewa, "Sai ka barin na saka kaya ai, kafin ka ce na ɗaura maka ruwa. Da baki san baki da kaya ba kika ɗaukar min ruwa? Kuma wani jikin zaki saka kayan? Ke wuce mu je ki sake ɗaura min wani. Ni fa ban iya ba. Zaki koya mu je." Turo baki tai tana wucewa yana binta a baya har zuwa kicin ɗin. "A ina kika aje kettle ɗin?" "Yana ɗaki." "Baya sai ki ɗauko." Ya faɗa yana matsa mata don ta wuce. Murmushi ta sakar masa tana ƙoƙarin wucewa. "Wait, bari na je na ɗauko." Da haka ya wuce.
Bata fuska tai tana magana ita ɗaya. Da ka bari na je na ɗauko ai. Da ni da kettle ɗin duk ba za mu fito ba dan ki zan sa wa ɗakin. Shi yasa na ce zan ɗauko ai. Ta ji muryarsa yana miƙa mata kettle ɗin. A rararsa tai tana karɓa. Ruwa ta zuba tana jonawa. Kana ta juya ta fita tare da yin magana ƙasa-ƙasa. Matarka ta bani ga baƙin hali ga mugunta. Da sauri ya juyo yana faɗin, kika ce me? Ɗaki ta shiga ta sanya ki. Wafaye yana fita ya koma ɗakinsa. Dariya Jamilu yana cewa, ita zan aura, ita kaɗai zan aura. Ita ce wacce na tsaya jira tsawon shekaru. Duba Mima Alyani yana cewar dama bai da lafiya ne ko ciwonsa ne ya tashi. Da sauri Jamilu ya iso gurinsa yana kama hannunsa yana cewa, ga ta da kyau, kwarjini, manyan idanu, ga body, ga shagwaba, kai in fact ta haɗu Alyan. Kallon rashin fahimta ya masa yana cewa, waye wai? A nurin zuciyata mana. Kai Bobo, idan ba wuri yarinyar nan ba zan iya mutuwa har lahira. Ya faɗa yana dafa saitin zuciyarsa tare da sakin murmushi. Kallon Mima Alyani yana son ƙarin bayani. Sawai akan mi dakatar da ita Jamila yana cewa, me na zaƙewa antunmu? Anti kuma ta yi maganar tana nuna kanta. Ci gaba da magana Jamila yana cewa, Bobo, wacce ta fito daga ofis ɗinka fa yanzun nan. Wai wa kake faɗa ne ne? Aliyanu ya yi maganar yana ɗan ɓoye fargabarsa. Oh, wai ya kake so na faɗa maka ne? Sunanta za ka faɗa min. Aliyan ya ce hakan. Mira. Kallon wawa ya bi shi da shi yana jin dogon tsaki tare da cewa, da Allah zo ka yaka ni wani guri. Ya yi da maganar yana ficewa daga ofis ɗin. Ka faɗa Jamil ya ɗaga yana duban Mima wacce ta saki baki tana kallon su tare da cewar, bari na raka wannan mara'ar ɗin, wai guyi ana guri yana guyi. Gyaɗa masa kai tai tana cewa, zan iya tafiya ko? Idan kina so ba? Yawwa antinmu, yaushe zan fara zuwa hira? Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Babu ruwa na wannan lamarin. Kai da Mira dai. Tabe baki yana juya ya fice yana waƙa. Duk wanda ya kalla kawai sai murmushi yake musu. Su kuma matan kawai kallon Mira yake musu har ya isa gurin parking space. A ɓangaren Mima kuwa, shiru ta zauna ta zuba uban tagumi tana magana ita ɗaya. Idan na lura da Sa Jamil, Samira yake kenan. Ya Mansur ma a cikin ƙwanyar idanunsa zaka gane ya kamu da santa daga shekaran jiya zuwa yau. Akwai aiki. Da haka ta tattara abin da za ta ɗauka ta fice daga kamfanin. Mom, ina son shi. Wala zan iya mutuwa idan ban aure shi ba. Ki taimaka ku aura min shi. Wata kyakkyawar budurwa ta faɗa tana faɗa jikin matar. Ai yiri yiri cas. To kin daɗe baki mata ba kuwa. Tsohuwar da ta fito daga ɗaki ta faɗa tana gyara zanin jikinta. Ɗago da kai budurwa tai tana cewa, ina ruwanki da rayuwata? Aiko da ruwana har da tsakina. Ni da jikana mai bani kuɗi ya siya min nama da madarar gora. Ai kin ga ba za a masa abin da ba zai ji daɗi ba. Tsohuwar ta faɗa tana mulmula baki alamun tana cin nama. Dama ai ba kya suna, kuma na sani kin fi son sa. Da sake fashiya da kuka. Girgiza kai kawai mom tai tana kallon tsohuwar tana cewa, Hajiya mama, ina wuni? Lafiya yar albarka. Ya haƙuri da yaran nan. Murmushi mom kawai tai tana tashi ta wuce ɗakin ta. Kallon Hajiya mama Farha tai tana cewa, Hajiya, ki faɗa min me kike so yau zan siyo miki. Washe baki Hajiya mama tai ta ce, me kuke kiransa? Wani abu dogo haka da shi da nama a ciki ana rufewa da takarda. Kashe mata ido ɗaya Farha tai tana cewa, shawarma ko burger, wani kike so? Ko duka biyu za a siyo miki? Eh, siyo min duka biyun. Ta faɗa tana washe baki. An gama Hajiya, amma fa da sharaɗi. Ka ji ‘yar banza, to me sharaɗin? Za ki saka shi a aure ni? Bobo, wato babe ɗin ta haɗu sosai. Kallo ɗaya na mata na kamu da mahaukacin ƙaunarta. Mace iya mace, ga hankali ga nutsuwa, komai ta haɗa. Bobo muna haɗuwa fa ta sakar min murmushi, wanda zuciyata ta harba da harsashi mai zafi har sanadiyar ɓula zuciyar. Ba shiri Alyan ya juyo yana zuba masa sexy eyes nasa. Fuska babu ko annuri yake bin Jamil da kallo kafin ya ce, za ka iya sauka ka tafi, okay? Don't try to disturb me. Ya faɗa da ɗan ɗaga murya. Bobo, sorry, na yi shiru, amma an jima za ka raka ni hira gurin ta ko? God forbid. Shiru Jamilu yana kallon sa cike da mamaki. Don da suka tashi tare, komai da Jamilu ya ce yana so, shi Alyan zai ce yana so, don kar su samu matsala. Hakan yasa suka yi karatu ɗaya, amma a nan ra'ayi ya bambanta. Idan da Alyan ya ce shi waƙa zai yi, shi kuma Jamil ya ce injiniya zai yi. Ganin hankalinsu zai rabu ne ya sa da ya ce su gina kamfani, kuma hankalinsu ya zama rabi da kwata yana can. Haka ko aka yi, amma bai hana Alyan zama mawaƙi ba, shi kuma Jamil injiniya. Har suka isa dai babu wanda ya kuma yin magana a cikinsu. Alyan Musical Studio shine sunan da ke manne a katafaren studio ɗin.
Buɗe musu ƙofa bodyguard nashi suka yi kafin suka fito a tare suna tunkarar ciki. Zaune suke a falo suna ɗan taɓa hira, Mansur ne ya shigo fuska a tamke yana kallon su. Shiru kowa yana sauraron me zai ci. A cikin kowa ya take da baƙo. Kallon juna suka yi da mamaki, a ɗan tsawace kuma cewa, "Magana fa nake yi, kun mai da ni mahaukaci." Da sauri Mima ta ce, "Ni kam yaya babu wanda muka yi da shi zai zo. Amma ban san ko Yasmin da Mira ba," ta faɗa tana kallon su. "A'a yaya, ni ma ban da kowa da zai zo," cewar Yasmin tana kallon Mira. Zuba mata ido yana jiran ya ji me za ta ce. "Sai dai ko mu je na duba, wataƙila na yi da mutum zai zo na manta." Ta ida maganar tana tashi tsaye. "Ke!" Ita ga mata tsawa wanda ya sa ta toshe kunnenta da sauri tana rusa ido. Ba ma ita kaɗai ba, har su Yasmin sai da suka ɗan tsorata. "Ni za ki nuna fallin zamani? Ki fito fili ki ce kina tara samari mana. Useless girl." Da gudu ta fita daga falon tana wucewa ɗaki ta ɗauko himar ɗinta. Idanunta fal hawaye ta fita daga gidan. Yana tsaye a jikin motarsa ya juya mata baya yana danna waya. Cike da haushi ta iso gurinsa, ko sallama babu ta fara masifa. "Waye kai da zaka zo ka addabi rayuwata? Tukunna ma gurin wa ka zo ne?" Bai juye ba ya ce, "Gurinki na zo." "Gurina? Ka sani ne malam? Irin ku ne mazan da ba sa riƙe girman su ai. Suna tafiya girman na tafiya. Kana gardi da kai zaka zo gurina ka min me?" Rantsa ido yana ci da baki. Ci gaba da magana ta yi. "Malam, don Allah ka fita ka bar min nan." "I said gurinki na zo," ya faɗa da ɗan ƙarfi da tsamin muryarsa. Shiru tana tunanin mai muryar. Matsuwa dab da shi ta yi tana ƙoƙarin leƙansa. "Sa, kai ne?" Juyawa yayi suna fuskantar juna, fuskansa ba yabo ba fallasa yake kallonta. Haɗarai tai tana kama ƙugu. "Me ya kawo ka?" "We need to talk." A rararsa dai tana cewa, "Yauwa, tunda ka zo bari ma na faɗa maka cewa na daina zuwa aiki daga yau." "Damuwa ki ci, ni yanzu magana nake so mu yi." "Ba za a yin ba." Tana gama faɗar haka ta juya za ta shige cikin gidan. Fusko hannunta yi da ƙarfi da aka yi sa ta juyo ba shiri tana ƙoƙarin faɗuwa ya rungume ta. A daidai lokacin ne kuma Mansur ya fito shi da Mima. Waro ido suka yi kusan a tare Yasmin da Mima suka yi kiran sunanta. "Mira!" Sauri ta fuske jikinta daga riƙon da ya mata. Tana juya a razane idan nan kuma nefa suka kawo ta. "Ba ni na riƙe shi ba, shi ne fa." "Aliyan?" Mansur ya kira sunansa da mamaki. Sai yanzu kusan za a ce ya san da mutane a gurin. Kallon Mansur ɗin yana cewa, "Man, dama ƙannenka ne? Me ya kawo ka nan?" "Magana zami da ita." "Ka san ta ne dama?" "Man, ya kana min wani irin tambaya? And by the way, idan na zo ƙofar gidanku, ai ba sai ka tambaye ni ba." "Ya, but ya na ganku a haɗ?" Mai da idanunsa ya kansu yana nuna musu hanyar gida. "Ku wuce ku tafi ciki." Ba ta fuska Mira tai tana kau da kai gefe tare da cewa, "Ni ba zan shiga gidan ba. Ba zai yi ana min tsawa ba ana zagi na ehe." "Ni kike faɗa haka?" A cewar Mansur. "Man, ba mu gama magana ma da ita ba fa. Da ka bar ta idan muka kai sa sai da shiga ciki." Alaina ya ƙarasa maganar a sanye. "Da kai zan yi magana? A rashin ar ɗinka ɗin zan yi magana da kai? To ba da niyyar shiga. Amma zan shiga saboda ba na son magana da ku duka." Ta ƙarashe maganar tana nuna Mansur da Aliyan kafin ta juya tana bangaje su Yasmin ta shige ciki. Kuma su ma sai suka mara mata baya. "Bobo, me ya kawo ka nan da daddaren nan?" Numfashi sauƙi yana cewa, "Gurin ta fa na zo shine take min yanga." "Me za ka yi a gurin ta ɗin?" "Dama, wait, me ɗinka ce ita? A iya sani na da kai man baka da kanwa bayan Yasmin, to su kuma waɗannan fa?" "Ahun, sister ɗina ne, from another mama." Gira ya ɗaga masa alamun yana son ƙarin bayani, amma sai ya mantar da shi yana cewa, "Mu shiga ciki mana." "No, zan tafi." Ya yi maganar yana zagayawa ya shiga motarsa tare da tayarwa ya bar unguwar. Mansur ya daɗe a gurin kafin ya shiga ciki yana wuce a ɗakin sai ya shiga. "Wai Mira, yaushe kika koma mara kunya ne? Yaushe kika fara magana? Kin san waye wanda kika yi wa wannan rashin kunya kuwa? Kin san shi ɗin waye ne a garin nan?" Mira ce da take mata masifa irin cikin ɗaga murya. Dago da manyan idanu da ta yi tana watsa mata tare da jan guntun tsaki tana cewa, "Ke kika san ko shi waye, da saninsa da rashin saninsa duk ɗaya ne a wurina. Sannan ya zama first and last za ki ɗaga min murya idan kina min magana." "Ni kike faɗa haka Mira?" Ko kallon arziki bata mata ba. Ci gaba da magana Mima tai tana jijjiga kai. "Shikenan, ba zan sake shiga rayuwarki ba. Ki duk abin da kika ga dama. Amma kina sanin cewa mu ɗan marayu ne, ba mu da wani gata bayan Allah. Sannan wulaƙanta mutum san ba abu ne mai kyau ba." "Ni babu wanda na wulaƙanta malama, kuma ki daina ɗaga min murya." Cikin haushi Mima ke cewa, "An ɗaga ɗin."
Mira, har ke waye da ba za a faɗa miki gaskiya ba? Bana so ki ɗaga min murya, bana son jin gaskiyar. Kowa ki mai da shi sa'an ki, da zarar an miki magana sai wa mutum tsaki ko ki harare shi saboda rashin kunya. Wallahi tallahi idan baki daina ba, babu ni babu ki. To sai me idan babu ni babu ke din? Ce miki akai mutuwa zan yi? Tun muna shekara 9 iyayenmu suka rasu, babu wanda ya taimaka mana har muka girma. Shin na mutu? Kuɗin makarantar mu da wahala muka biya dan kawai mu samu ilimi. Wanke-wanke da bauta babu wanda ba mu ba saboda mu tsira da mutuncinmu. An kira mu da karuwai, mun toshe kunne. An ce mana muna bin maza, mun toshe kunne. An mana shirin sata, kowane iri shi ma mun toshe kunne. Dan yau an taimaka mana shine kike cewa zaki rabu da ni Mima? Don Allah, idan har baki rabu da ni ba, baki cika mace ba. To masu sauraro, bara mu tsaya a nan na wannan tanki in tanka da yan biyu suke yi. Kafin mu da mu ɗaura daga inda muka tsaya, da wannan na bilansi nake mai cewar bisala.